Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wani bidiyo na albishir. Na'am, bidiyo na albishir. Ga duk wanda yake biye da mu, yake kallon shirye-shiryenmu a cikin Alfurqan Wal Huda TV tun a ranar 14 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Mun gabatar muku da wani shiri inda muka yi shirin kai tsaye, muka gabatar muku da wani rahoto cewar a ranar an sami wani rahoto da zafi-zafi cewar a unguwar Ɗanbare da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, wacce unguwa ce da take makwabtaka da makarantar BUK New Site. To a nan aka sami gawar wata mata cikin jini, an mata kisan gilla, sannan kuma an raunata 'ya'yanta. Mun gabatar da wannan shiri kai tsaye kamar da muka ambata tun a ranar 14 ga watan wato Fabrairu. A lokacin da muka gabatar da labarin, mun bayyana muku cewa babu takamaimai, ana nan ana bincike, ba a tabbatar da su waye suka yi kisan ba. Bari in maimaita muku wani ɓangare na wancan rahoto da ya gabata. Yanzu yanzu muke samun wani rahoto mara daɗi daga wata jaridar yanar gizo mai suna Jarida Nagartacciya, cewa an yi samame gidan wata baiwar Allah a jihar Kano a ƙaramar hukumar Ɗanbare, inda wasu ɓata gari waɗanda ba a san ko da ke ba iya cewa har yanzu dai ba a tantance su wane ne ba, suka haura gidanta ne ko ta ƙofa suka shiga ko ma dai ta ina ne, sun yi mata kisan gilla ta hanyar amfani da taɓarya kamar yadda aka bayyana. Sun sanya taɓarya sun dake ta a ka, suka kashe ta har lahira. Sannan tana da yara ƙanana masu raunin shekaru, su ma sun ji musu rauni, sun raunata waɗannan yara. Wannan baiwar Allah da kuke gani a cikin wannan hoto ita ce. Na'am, to bisa taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, rundunar 'yan sandan jihar Kano zuwa yanzu sun ci nasarar cafke wanda ya aikata wannan. Wato wani abu ne da ake cewa ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa, ko abin da ake cewa ɗan hakin da ka rena. Domin kisa ne da aka zargi ko ake zato ma wasu gungu ne na 'yan ta'adda suka haɗa kai suka shiga suka yi aika-aika ɗin. Babu wanda tunaninsa ya bashi cewa yaro ƙanƙane shi ne wanda ya aikata wannan mummunan kisa ga wannan matar aure. Abin mamaki sai gashi yaro ne kacal yana da shekaru 18 a duniya, kamar yadda suka labarta, ya je ya yi wa wannan mata kisan gilla. To kuma ma dai wani abin haushin, bayan ya ba wannan mata kisan gilla ya kwashe wayoyinta, ya je ya sai da wayar duka akan kuɗi naira 12,000, ya ba wa abokinsa kyautar ɗaya. Bari in sanya muku bidiyon tattaunawar da SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi da wannan yaro, ku ji abubuwan ban mamaki a cikin labarin.
Me sunanka?
Abdulsamad Suleiman Babangida.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Ɗorayi Ciranci Yamma.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin laifin me kai.
Gidan Anty Ruƙayya na je. Da na je sai na tadda tana, sai na shiga gidan. Da na shiga sai ta je ta kwanta, ya aka kawo mata salak. Da aka kawo mata salak ɗin sai ta je ta kwanta. Sun fara bacci sai na ga wayoyin na wayoyi guda uku. Sai na tsaya sai na yi tunani, sai na je na ɗauko taɓarya. Sai na buga Anty Ruƙayya sau biyu, 'ya'yan kuma sau ɗai-ɗai. Sai na ɗauki wayoyin na yi sauri na fita. Ina fita ya muka haɗu ga Ma'azzam nan. Sai ya ce min menene? Sai na ce babu komai, wayoyi ne kawai na ɗauko. Sai muka tafi, sai na bashi guda ɗaya. Sai muka tafi gida. Da muka je gida da daddare sai na je na sayar da wayoyin.
Nawa ka sayar da su?
Ɗaya 11,000, ɗaya 5,000.
Me kai da kuɗin?
Kuɗin na yi kuɗin mota zuwa garinmu, sai na sai agogo guda biyu. Sai na ba da 5,000 za a sai min kaji. Sai kuma 5,000 zan sayi rake.
To ya kuke da ita antin naka?
Anty Ruƙayya ƙanwar babanmu ce.
To kai me kai mata kace?
Taɓarya na buga mata.
A ina da ina?
A ka.
Da kuma ina?
Shi ne.
Da ka buga mata ya ta yi lokacin?
Juyawa kawai ta ringa yi. Juyawa ta ringa yi.
Ta yi kuka ko ihu ko wani abu?
Kawai nishi ta ringa yi.
Na?
Nishi ta ringa yi.
‘Ya'yan nata guda nawa ne?
Guda biyu.
Da waye da waye? Mata ne ko maza ne?
Namiji ne da mace.
‘Yan shekara nawa nawa ne kamar?
Ɗayan zai shekara 2, ɗaya kuma 1.
Su a ina ka buga musu?
Su ma a ka.
Kai ajin ka nawa a makaranta?
SS1.
To ya ka ji a ranka da ka aikata wannan abu?
Wani iri na ji. Ban ji daɗi ba.
Wani hali ka shiga?
Damuwa.
Wace irin damuwa?
In ta tunani. Wai ta mutu, ta aka yi ta mutu.
Ina jin ka. Dama ka ji labari ta mutu ne?
Eh, na ji labari.
A ina ka ji?
Da asuba ƙanin babanmu yake zuwa yana gaya babanmu.
Bayan ka gama aika-aikan ina ka tafi?
Gida na tafi. Gida.
Daga nan fa?
Sai na tafi Ɓaɓura.
A'a, me ka ci a gidanku kafin ka tafi Babura ɗin?
Zan tafi Ɓaɓura ni dai a can in ba zan ci gaba da karatu tunda na yi jiniyo kandi. Sai ta ce to bari in babanmu ya dawo dama su kakanmu suna nan sai su tafi da ni in ya yadda. Sai daga nan na haɗa kayana sai na tafi can.
Akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Eh. Eh, da na sani ban ma je.
To kamar irin ɗauke wayan nan ko ɗauke-ɗauke ka yi kamar sau nawa a baya?
A baya bai fi sau uku ba.
Kamar waya da wa da wa ka taɓa ɗauka?
Akwai wayar da na ɗauka a makaranta da gidan kakanmu.
Sai kuma ina?
Shikenan sai wannan kuma.
To amfani da makami fa, da wace irin makami ka yi amfani lokacin ka ce?
A lokacin taɓarya ce.
A ina ka ga taɓaryar?
A kicin.
Kana shaye-shaye?
A'a.
Kana da budurwa?
Eh.
Ya sunanta?
Fati.
A ina take?
A unguwarmu.
Allah ya kiyaye.
To ‘yan uwa, kun saurari yanda wannan yaro ya yi kisan gilla ga innarsa, ‘yar uwa a wajen mahaifiyarsa, ya mata wannan kisan gilla, wanda ko a mafarki hankali ba zai taɓa kawo cewa shi ne zai iya yin wannan aika-aika ba, ko da yana da shekaru, balle a ce yaro mai waɗannan ƙarancin shekarun. Yanzu dai kun ji an zanta da shi. Abin takaici, duk ire-iren waɗannan abubuwan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu abin da muke iya ji game da su sama da irin wannan. A zo da su, a bujuro da su, jami'an tsaro su tattauna da su, a riƙa tambayar su me ka aikata, ka taɓa yi a baya, ban taɓa yi ba, abin da kai daidai ne ba daidai, daga nan shi kenan. Yanda shari'ar take gudana ma ba kasafai za ka ji cewa ga yanda shari'ar take gudana ba. To mutane da yawa suna maganganu akan ire-iren waɗannan abubuwa. Malamai da yawa sun yi maganganu kamar yaɗa ma ɓanna ne. Abin da sa na faɗi haka kuma suke ta maimaita cewa hakan yaɗa ɓanna ne. Tsakani da Allah, a matsayinmu na masu hankali, in ba a Najeriya ba, ku gaya mun inda ake irin wannan. Mai laifi zai aikata laifi, za a zo a nuna ga laifin da ya a fito da shi bainar jama'a, a nuna bidiyonsa yana labarin yanda ya aikata wannan laifi. Amma kuma ba za ka taɓa jin ƙarshen wannan mai laifin, musamman laifi irin na kisan kai, ga yanda aka je aka kashe shi ba, shi kenan magana haka za ta tafi. Abun baya wuce ɗauri. Babu shakka wannan kamar ɗaure wa ƙarya ma iya cewa kamar yaɗa ɓarna ne. Ba ina nufin su jami'an tsaro daga ɓangaren su ba, a'a, su jami'an tsaro hakan da suke daidai ne, ba don komai ba sai don suna sauke nauyin amana, don a san cewa idan wannan abu ya faru suna duk ƙoƙarin da ya kamata su yi su sauke nauyi su kamo wannan mai laifi. Nan gurin gani nake babu. Yanzu kamar wannan yaron da ya wannan kisa, za a je da shi prison a kulle shi. An kai shi gidan yari, an ba shi horo mai tsanani, yana nan zai yi shekaru watakila har ya tsufa. Domin wannan yaron watakila shi tashi ta ƙare. Domin kada ku ji ana cewa wai ba kashewa ake ba, wani ya zaci ai a banza, a'a.
Duk irin waɗannan in sun tafi suna shan wahala. Ana kai su ne a riƙa ba su horo mai tsanani, sannan a nan galibin su a nan suke gama rayuwarsu. Wani a nan zai mutu, wani a nan zai tsufa ya furfura. To amma duk da haka, hakan bai hana a ci gaba da samun masu kashe rai suna ƙara yawa a cikin mutane ba. To kaga kenan tunda an jarraba wancan an ga ba daidai ba ne, me zai hana a dawo irin wannan tsarin mai kyau wanda addinin Musulunci ya zo da shi? Kuma ƙasashen duniya da yawa ba musulmai ba ne ba, amma akan haka suke. Ka gani? Kashe wanda ya kashe rai shine daidai. Allah na cewa walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. A cikin kashe wanda ya kashe rai akwai rayuwa a gare ku ya ma abota hankali. Kaga kenan hauka ne a fili, hauka ne cikakken hauka mutum ya riƙa tunanin cewa wai wanda ya kashe rai in an kashe shi an kashe rai biyu kenan. Hauka ne, shi yasa Allah ya alakanta yin kisasi ga masu hankali. To saboda haka muke cewa wannan tsari da ake ta ƙoƙari a ce a ga ya wanzu ma dai, tunda ko maganar gyaran tsarin ba a yi, babu shakka wata manufa ce ta a wanzar da ta'addanci a cikin al'umma. Kashe wanda ya kashe rai kaɗai shine mafita. Kashe wanda ya kashe rai kaɗai shine mafita. Kashe wanda ya kashe rai kaɗai shine mafita. In ba haka ba kuwa, to Allah kaɗai ya san abin da ka iya biyo baya. To yanzu dai kun gani, yaro ƙanƙane wanda ko a tunani ba a taɓa tunanin zai aikata wannan ba, gashi ya zo ya kashe matar aure, yaro ta ‘'ya'yanta, kuma ma matar innarsa ce, ‘yar uwa ce a wajen mahaifiyarsa. Kuma kun ji yanda ya je yake bayanin kasafin kuɗin, wai an je an siya masa kaza, ya je ya sayi rake, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wace musiba ce ta wuce wannan? Shin ran ɗan adam yana da tsada, tsada a ƙasar mu Najeriya, har irin wannan zai yiwu ta faru, wani ya je ya zaɓi ya kashe mutum ya je ya sai rake, ya sai kaza da kuɗin? Ko da a ce yaron ne, inda rai yana da tsada a Najeriya haka za ta yiwu? Yaro kamar wannan ya taso bai san tsadar rai a ƙasarsa ba. Ka gani? Inda ya san tsadar rai a Najeriya, ta yaya za a iya gane tsadar rai? Shine ya ga ana kashe waɗanda suke kashe rai. To ba zai taɓa tunanin ya kashe wani ba. To wannan so mun taɓa ne ire-iren waɗannan yaran masu tasowa, Allah kaɗai san adadinsu. Ba za mu gane illar rashin zartar da hukunci akan masu kisan kai a Najeriya ba, wallahi wataƙila sai nan da wasu shekaru masu zuwa, shekaru 20, 30 masu tasowa. Domin ire-iren waɗannan yara da suke ta tasowa suna jin labarin kashe-kashe, kuma ƙarshe ba sa jin ana zuwa ana kashe wanda ya kisan. To nan gaba kaga za su taso ba su san ƙimar rai ba, ba su san tsadarsa ba, za su iya salwantar da rai akan abu ɗan ƙanƙane makamancin wannan. Nan gaba ba mamaki wani ya aikata kisa akan abin da wataƙila ma bai kai wannan ba. To ya zama wajibi hukuma ta farka. Duk wani surutu da 'yan siyasa suke mana, mu kanmu ba mu san ciwon kanmu ba. Duk wani abu da zai faru a cikinmu za ga mun fito muna ta hayaniya, amma ba za ka ji muna ta hayaniya akan wannan ba. Tsakani da Allah, su waye a cikinmu wani ɗan siyasa ya fito takarar shugaban ƙasa ko gwamna suka kai masa koken so suke in ya ci mulki ya kawo gyara a cikin tsarin mulki? Kawai abin da suke buƙata shine a yi gyara, shine mu ga duk wanda ya kashe rai a kashe shi, a riƙa zartarwa. Me zai hana 'yan Najeriya gaba ɗaya, 'yan Najeriya, duk wani shugaban ƙasa da zai fito takara su kwaɗaitar da shi akan wannan? Me zai hana malamai na addini su zuga mutane, su zuga talakawa akan mimbarinsu na Juma'a akan ku fito ku nuna wa duk wanda ba zai yi tsarin kashe wanda ya kashe rai ba, ba zai gyara akan wannan tsarin ba, za ku zaɓe shi ba? Ku cusawa 'yan siyasa wannan tunanin a ransu, su gamsu cewa daga cikin abin da kuke buƙata, kai bal ma mafi girman abin da kuke buƙata yanzu ba wutan NEPA ba ne, ba ruwan famfo ba ne. Maganar da ake ta yayatawa, ake ta maimaitawa, za mu samar da tsaro, duk ba kwa buƙatar wannan. Ku abin da kuke buƙata kawai daga cikin abubuwa mafi girman abu lamba ɗaya shine a riƙa zartar da hukuncin kisa akan wanda ya kashe rai. Wataƙila in aka yi haka, 'yan siyasa suka gamsu da wannan, mu ji a bakinsu sun fara kamfen da cewa za mu yi dokar duk wanda ya kashe rai a kashe shi, to akwai alamar cewa nan gaba mataki zai zo, duk wanda zai hau mulki a Najeriya sai ya waiwayi wannan. In an fara kamfen da shi, to an fara farkawa kenan. To amma yanzu kam shiru kake ji, tare da cewa wannan ita ce matsalar mu. Domin ina tabbatar muku duk wannan kashe-kashen da ake da wani ta'addanci duka, kakka wahalar da kanka ka tafi da nisa, duk ba a siyan makamai. Matsalar a inda take shine rashin kashe wanda suke kashe rai in an kama. Daga nan abin ya gawurta har ya kai ga haka. Da za a waiwayi wannan albarkacin ma an waiwayi hakan an san kimar rai, to wataƙila Allah Ubangiji sai ya dawo da duk wani abu da ake so na ni'ima da walwala a cikin ƙasar. Amma ana bari ana zub da jina ne, kuma ana kama mai kisan ana girke shi a wani gida, ana bashi abinci a ce wai ɗaurin rai da rai, a bashi ci abinci ya ci ya sha ruwa a ce wai ɗaurin rai da rai. Wani ma ya fi ƙoshi a inda yake a ɗaure sama da gidan iyayensa. Kuma a ce wai a haka ake so ƙasa ta gyaru, ta yaya za a yi ƙasa ta gyaru?
Allah Ubangiji ya kyauta. A muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya ji kan ita wannan baiwar Allah. Sannan kuma mu mutane sai mu ɗauki izina, kamar yadda na sha faɗa cewa yanzu duniya ta canja. Ka daina barin kowa yana wasarere da gidanka. Ka daina tunanin cewa kana da alaƙa da wane, wane ɗan uwa ne ko wane makwabci ne. A'a, ya zama da gidanka yana da sirri. Yanzu kun ga yana maganar ya je ya same ta akan gado. Kaga kenan ya samu cikakkiyar sakewa a gidan. Da bai samu sakewa ya san sirrin gidan ba, wataƙila da haka bata faru ba, duk da kasancewar shi ɗa ne a wajenta, domin ƙanwa ce a wajen mahaifiyarsa. Ba wanda zai ga ɗan ƙanwan da mutum ya je gidan ƙanwan mahaifiyarsa ya tuhume shi da wani abu. To amma inda duniya ta lalace yanzu sai a yi taka tsantsan. Idan gashi wannan ya kashe uwarsa, domin uwarsa ce, manzo Allah yana cewa alkhala bi manzilatil um. Ka gani? To wannan baiwar Allah ƴar uwar uwarsa ce, amma kuma ya kashe ta. Mahaifiyarsa ce, ba ta da maraba da uwarsa a shari'a sai ta wata fuskar kawai, ma'ana ta fuskar gado kawai. A nan ne za a iya bambantawa. Amma a musulunci manzo Allah ce alkhalatu bi manzilatil um, ita inna ƴar uwar uwa ce. To saboda haka wajibi ne jama'a su lura, ku riƙa lura da shige da ficen duk wanda zai shiga gidanku. Duk wanda zai zo gidanku ku masa iyaka, kar ka bari kowa ya san sirrin gidanka ciki da waje. Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma yayi mana waɗannan musibu, ya ji kan wannan baiwar Allah, ya gafarta mata, ya sa aljanna ita ce makomarta, ya kuma baiwa iyalanta haƙuri, ya kuma kawo mana gyara a cikin wannan ƙasar tamu. Allahu akbar, Allah ka samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.